Assalamu alaikum wa rahmatullah. Dan uwa Malam Alhassan, Allah ya saka da alkhairi. Ubangiji subhanahu wataala ya girmama lada akan wannan bayanai da aka yi mana masu tsada matuƙa da gaske, wanda in mutum zai je ya yi bincike ne akan fahimtar su, ya karanta ya iya, zai iya ɗaukansa watanni ko ma in ce shekaru kafin watakila ya iya fahimtar ko samun wato manya-manyan bayanai da ɗan uwa Malam Alhassan ya gabatar mana akan wannan wato matashiya mai mahimmanci, musamman a irin wannan zamani da muke ciki, wanda da yawa daga cikin masu sharhi suke cewa irin wani zamani ne ake ciki wanda yake ɗan adam kansa ya manta shi waye, yana ƙoƙarin ya kai kansa wani wuri daban. Musamman idan zan ɗauka in yi taliki daga ƙarshe-ƙarshen bayanin ɗan uwa Malam Alhassan akan abin da suke kira artificial intelligence, tunanin da ɗan adam yake yi a wannan wurin da inda yake so ya je da abin da ake assasawa a yanzu ya wuce tunanin duk ɗan adam a da. An ruwaito ruwaya daga ɗaya daga cikin manya-manyan malaman musulunci, Ahmad ibn Hanbal rahmatullahi alaihi, cewa wata rana wasu sun yi husuma akan samuwar Allah, cewa akwai Allah ko babu Allah, kuma har maganar ta zo gabansa. Ahmad ibn Hanbal babban malami ne kamar da muka sani, yadda malamai masu ke masa kirari da Imamu Ahlus Sunna. Sai ya kira waɗannan mutanen ya ce da su, ya ba su amsa ta hankali, saboda kun san kamar yadda malamai suke cewa al'aqalu sahih, wato kyakkyawan hankali baya saba wa shari'a. Duk inda hankali yake mai kyau to ba zai saba wa shari'a ba. To Allah Ahmad ibn Hanbal sai ya ƙoƙari yayi wa waɗannan mutane da suke inkarin samun Allah ko samuwar Allah, ya musu amfani da kyakkyawan hankali domin ya fahimtar da su. Abin da ya ce musu shine, alal misali yanzu a ce yanzu kuna cewa saman nan da ƙasan nan da muke gani ba wanda ya yi ta? Da suka ce ai ba wanda ya yi, kawai wayar gari suka yi suka kasance a yadda suke. Yanzu kuna ganin raƙuma da bishiyoyi da tekuna, tekun ruwa da rivers da oceans duk da muke gani, ba wanda ya yi su? Ai kawai wayar gari aka yi kawai suka kasance, ba wanda ya yi su. Environmental changes ne yau da gobe ya sa kawai komai ya kasance, amma ba wanda ya kirkire su. Rana da wata da duk girman su da muke gani, a ce ba wanda ya yi su? Ai babu wanda ya yi su. Jujjuyawar ranar nan, da safe mu ganta ta fito da safe, da yamma ta faɗi, kullum tun da Allah ya duniya haka ake yi, ba a taɓa samun gargada ba cewa ranar nan ta kasa fitowa a je a gyara. Kuna ganin ba wanda ya yi? Wata kullum haka muke ganin sa, ya dai kwana 30 za mu ƙara ganin sa a sama. Shikenan ba wanda ya su, kawai haka kawai yake yi. Da cewa ba wanda yake yi, kawai environmental factors ne, wato canji ne kawai na yanayi yake sa hakan take faruwa. Wato kaga yana ƙoƙari ya gwada hankalinsu. Sai Ahmad ibn Hanbal ya ce to shikenan, yanzu bari in sawwara muku wani abu, shi ma ku ba da amsa. Yanzu a alal misali a ce ga wani katon jirgin ruwa. Wai ka san su Larabawa ba sun san amfanin jirgin ruwa tunda suna yin safara a cikin teku. Ce ruwa ce ga wani katon jirgin ruwa, wata ba ta taɓa ganin jirgin ruwa ba. Jirgin ruwa ba, wani jirgin ruwa ba ya ninka masallacin nan sau 5. Ma'ana ba wai iya cikin nan harabar ba, gaba ɗaya masallacin nan ya ninka shi sau 5, kayan da yake ɗauka. Shi yasa ba wasu suke ta saɓani akan cewa tsakanin jirgin ruwa da jirgin sama wanne ne fi hatsari a wajen hawa, wanne ne fi kasada. To jirgin ruwa irin kayan da yake ɗauka, a loda masa kaya. Sai Imam Ahmad ibn Hanbal yake cewa yanzu alal misali a ce an samu jirgin ruwa ƙato, an loda masa kaya wannan jirgin ruwan, wato ya ce kai jirgin ruwan nan ya loda wa kansa kaya, ya tuko kansa a cikin ruwan nan daga gaɓar da ya loda wa kansa kaya, ya taho a cikin ruwan shi kaɗai, ba wanda ya tuka shi, ba direba, ya kawo kansa ƙarshen gaɓar da zai sauke kayan, kuma ya sauke kayan da kansa.
Imam Ahmad ibn Hanbal ya ce musu, kuna ganin wannan zai yi a ce jirgin ruwa ya loda wa kansa kaya, ya tuka kansa, ya kawo kansa bakin teku, ya sauke kayan da aka ɗora masa? Sai suka ce, a hawa, wannan ai zancen rashin hankali ne. Ya za a ce jirgin ruwa ya wannan aikin? Wannan ai zancen rashin hankali ne. Imam Ahmad ya ce, to yanzu jirgin ruwa ba zai wannan ba, amma sai ku ce saman nan da kuke gani a wajen halitta sama, kirkirar yadda aka kirkiri sama da rana da sauransu bai fi wahala ba, yadda take guda ake gudanar, wato yadda ake gudanar da ita bai fi wahala ba akan wannan aikin jirgin ruwa. Sai suka gane cewa lallai Imam Ahmad ibn Hanbal ya musu amfani da hankali ne dan ya nuna musu samuwar Ubangiji subhanahu wataala. To amma a yanzu abin da yasa na kawo wannan misali na Imam Ahmad ibn Hanbal, lokacin su Imam Ahmad ibn Hanbal ba a taɓa tsammanin cewa haka zai yiwu ba. Hankali bai taɓa yarda cewa jirgin ruwa zai iya ɗora wa kansa kaya, ya tuka kansa, ya kawo kansa bakin gaba, ya sauke kayan da kansa ba. A lokacin ɗan adam bai san wannan ba kwata-kwata, hankalin ɗan adam bai taɓa tunanin wannan ba, shi yasa suka yi inkari. Amma a yanzu wani Alhassan zai iya gaya mana cewa ana yi. Jirgin ruwa zai iya loading and unloading, ana kuma akwai driverless, kamar yadda yake akwai jirgin ƙasa driverless electric trains. Da na ji da aka ce jirgin ƙasa zai iya tuka kansa, zaki ce ba zai taɓa yiwuwa ba. Amma yanzu na hau jirgin ƙasa, farkon hawa na je ƙarshensa daga gabas ban ga direba ba, na je ƙarshensa daga yamma ban ga direba. Ce kai, wa yake tuka wannan jirgin? Aka ce da ni ai shi yake tafiya shi kaɗai, ba mai tuka shi. To haka jirgin sama ma, in ji mala alasa, ga jirgin sama shi ma driver pilot yanzu in ya zauna kawai a ƙarƙashin kwamfutarsa, duk wannan aikin ne. In ya zauna kawai setting ɗinku zai yi. Kuna sama jannati fa, sama jannati, wato above sea level, za ka ji an ce 300 and wani abu thousands above sea level, wato sama da ƙasa, kuna saman da tafiyar inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ta saman da take a sama fa, idan ka leƙo ƙasa ba za ka iya ganin continent ba, ballantana country, ballantana state, ballantana gida, ballantana menene, saman da kuke. Amma haka driver zai setting ɗinku kawai ya tafi kan gadonsa ya kwanta. Kuma ana ta shura gudu, kuma gudun da ake yi a cikinsa, alal misali a ce daga nan zuwa Lagos minti, wato awa 1 da minti 15 daga nan zuwa Lagos, wanda gudun ma da ake a cikin sama ya fi wannan. Kin san za ki je Lagos a nan shiri kike yi ki je ki hau mota a awa 18 ana tafiya, amma jirgi awa 1 da minti 15 ya je Lagos. To kina sama da ake irin wannan gudun, kuma direba ya setting ɗinki ya tafi ya kwanta. Lokacin sai Imam Ahmad ba san za a yi haka ba, ko ba haka ba? Ba san za a yi haka ba, shi yasa suka inkarin cewa ba zai yi jirgi ya tuka kansa ba. Amma yanzu ana yi. Artificial intelligence kuma ba, abinda Malam Alhassan ya faɗa, abinda ake kirkira tunani na ɗan adam, a kirkira tunanin ka ya biya maka buƙata kafin maka ka nema. Kana gidanka, kana zaune a ɗakinka, yanzu abinda aka tsara maka shine baka buƙatar ka je asibiti, baka buƙatar ka je kasuwa, baka buƙatar ka tashi ka sha ƙura, baka buƙatar duk wasu abubuwa irin waɗannan. Kana zaune a the comfort of your room, wato kana kwance akan gadonki, kina kwance akan gadonki, zaki order duk abin da kike buƙata a kawo miki har ƙofar gida. Zaki je shopping mall, yanzu abin da ake kirkira a duniya shine zaka je shopping mall, baka buƙatar ka je ka ɗauko wannan, ka je ka ɗauko wannan. Kawai daga bakin ƙofa kana cikin motar ka zaka sa wato choices naka na abin da kake so. Akwai wato a wannan wato mutum mutumin nan da ake yi wanda yake tafiya da kansa, a robot. Akwai robot da zai je duk ya ɗauko maka abin da kake buƙata ya kawo maka. Abin da ya rage wa ɗan adam wataƙila shine kawai ya sa maka a baki ka ci. Girkin abinci zai za a yi miki, komai za a yi miki. To wannan artificial intelligence kenan. Sannan wataƙila babban abin kwanan nan da yake ƙara faruwa, dan ce muku ɗan adam ya haukace, bai san inda yake tafiya ba kan wannan ɓangaren. Shi kansa mutum ai yanzu su ƙoƙari ake a yi shi artificial human being. To an ce minti 2, artificial human being shi ma ake so a yi.
Yanzu akwai Sophia, duk wanda ya san Sophia, wani artificial intelligence ne shi ma da aka yi mutum mace mai sifar mutane, da kwamfuta take aiki, da kwamfuta take tafiya. Duk maganar da kike mata za ta baki amsa. Za ki magana, za ta yi magana. Za ki tambaye ta sunanta, za ta gaya miki sunanta. Za ku hira da ita. So ake ta zama mutum. So ake nan gaba ƙasashe su riƙa yin mutane, saboda ai kuna cewa ku musulmi mutane za su kare a duniya ko? To ba za a yi mutanen da ɗan adam zai yi. Kuma yanzu an fara bata citizenship a wasu ƙasashe, cewa ta zama mutum, dokokin ƙasa za su yi aiki a kanta. Sophia an riga an yi ta. Kwanan nan kuma ga wanda aka yi na magana in kina so ki haihu, ko kina so ki haihu, ba ki buƙatar ki sha wahalar haihuwa, ba ki buƙatar ki sha wahalar ɗaukar ciki. Kawai da ke da mai gidanki ku je ku tsara, ku biya kuɗi, a je a sa muku a cikin artificial embryo ta yadda za a raino muku ɗanku, ɗan tayinku, a haife shi. Har ma suke cewa abin da suke so nan gaba su gaya maka ya kake so ɗan naka ya kasance, fari ne ko baki ne, dogo ne ko gajere ne, mai dogon hannu ko mai gajeren hannu, ya tunaninsa zai kasance, gwargwadon kuɗinka, iya kuɗinka iya shagalinka. Artificial intelligence kenan. To nan duniya take tafiya. Daga ƙarshe idan ka tafi inda duk wannan abubuwan yake tafiya, globalization, wato tattare duniya gaba ɗaya a wuri ɗaya. Abinda wannan social media ɗin da yake yi kenan, Facebook da Malam Hassan ya ambata mana, TikTok musamman da ake magana a kai, Twitter, Instagram, WhatsApp da komai. Yanzu duniyar an daidaita ta ƙauye. Shi yasa wasu malaman suke cewa to yana ɗaya daga cikin amfaninsa. Wani ma malami yake cewa wannan social networking ɗin da ake yi yanzu alama ce ko yana ƙara tabbatar da nubuwar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Ya ce me yasa yake tabbatar da nubuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama? Mun sani duk annabawan Allah da suka gabaci ma'aiki sallallahu alaihi wasallama an aiko su ne zuwa ga wata al'umma, ko ba haka ba? Amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa ilan nasu kafa, ko an aiko manzon Allah ga dukkanin mutane. Saƙon musulunci yanzu idan za a isar da shi daga Najeriya, yanzu nan da muke lakcan nan, malam da yake covering a yanzu, wanda yake America, ko kuma bari mu faɗi mai nisa, wanda yake China, zai ga duk abin da muke yi a yanzu haɗin, wato live, zai ga abin da muke a yanzu. Wato kenan idan da'awa za a yanzu, saƙon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zai je ko ina a duniya a cikin sakan ɗaya. Kiftawa da bismillah, yanzu saƙon manzon Allah zai je ko ina. Amma a da saƙon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kafin manzon Allah da kansa, abin da aka fara umartarsa ya fara yin wa'azi ga wa anzir ashiratakal aqrabin, wato makusantansa na cikin gida, sannan a fito waje. Da aka fara wa'azi ma manzon Allah ce kana daga sauti a dan buya saboda kar mutane su ji kaza da kaza. Aka yi yaƙi kafin daga jaziratul arab, ƙasashen wato Makka da Madina, kafin addini ya zo Sham, shekara nawa aka ɗauka? Kafin sai na Umar bin Khattab ya tura rundunarsa a taho su Syria da su Jordan da sauransu a ci su da yaƙi, shekara nawa aka ɗauka? Wahala nawa aka sha akan hanya? Kai mutane nawa ne suka mutu kafin ma a je garin? Amma yanzu malam yana zaune nan yana tafsiri, ina makaranta ina aiki, ba zo wurin tafsirin ba, ina ganin duk abin da ake yi. Malam yana nan yana tafsiri, kana China ka san ana tafsirin, za a kama shi live ga abin da yake yi. Wannan artificial intelligence ɗin da ya haifar da wannan. Don malam Alhassan ya gama cewa duk waɗannan applications ɗin da muke amfani da su, Facebook da Twitter da TikTok, dukkaninsu sakamako ne na artificial intelligence ɗin. To da haka kenan musulmi kam inda yana da hankali, waɗannan abubuwan da Allah ta'ala ya ba wa masu wannan ilimin suke yi, duk da yake mu ma ba wanda za mu iya ba ne, kamata ya yi amfani da su, su amfane mu a rayuwarmu, su amfane mu a addinin mu. Don haka daga ƙarshe abin da ya kamata mu sani a matsayinki na musulmi, a matsayina na musulmi, Allah ta'ala ya ce kul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lahu wa bidhalika umirtu wa ana awwalul muslimin.
Duk abin da zaki aikata, ko menene, to addini ne. Ko menene da ruwan addini a ciki, shine abin da nake nufi. Duk abin da zaki aikata da ruwan addini a ciki, da rayuwar ki, in aka ce rayuwa, komai yana ciki. Facebooking, tweeting, WhatsApping, duka suna ciki. Ashe kenan idan yin Facebook abu ne wanda ya zama larura da kowa sai ya yi shi, yin Twitter, TikTok idan kina ganin larura ne a gare ki, WhatsApp ko ma menene, Messenger ya zama larura a gare ki, to wala yahillu lahu an yaf'ala fi'lan hatta ya'lama. Wa wannan ne? Abdurrahman al-Akhdari, malam mai Ahlari. Tun farko muna ƙanana, muna yara, an karanta mana muka haddace. Bai halatta a gare ki ba, bai halatta a gare ni ba, bai halatta ga kowa ba ya aikata kowanne aiki. Aka ce fi'lan, kowanne irin aiki. Facebook yana ciki, TikTok yana ciki, WhatsApp yana ciki. Bai halatta a gare ki ki yi ba hatta ya alama hukumar Allah fihi, har sai kin san me hukuncin Allah akan yin Facebook. A nan ina da wani littafi da wani bawan Allah ya rubuta akan sharuɗan Facebook a addinin Musulunci. Sunan kansa da zaki sa akan Facebook, ya kamata ki san sharaɗin me addini ya ce akan sunan da zaki sa akan Facebook. Abokan da zaki yi akan Facebook, ya kamata ki san wani irin abokai ne, ko a TikTok. Saboda manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya gaya mana misalin kyakkyawan aboki da misalin mummunan aboki. Kuma Malam Alhassan ya gaya mana yadda wannan networking din abin da yake haifarwa. Da zarar ka yi abota da wane, to shi wannan artificial intelligence abin da aka tsara shi shine kana abota da Malam Alhassan. Kamar mu a physics abin da muke kira wani third law of thermodynamics. Da zarar ka san mutum A, wato ka san mutum mai suna Alif, shi kuma Alif ɗin nan in ya san ba, ba ɗin shi kuma ya san Jim, to kai ɗin da ka san Alif, kai ma ka san Jim. Na fata mun gane. Da zarar na haɗu da Malam Alhassan a TikTok, to directly or indirectly na haɗu da ma wanda ban sani ba, wanda shi Malam Alhassan yake haɗe da shi. Za ka wata rana sai na ga tallansa, an ce wani abokin Alhassan ne, can you be friends? Za ka iya yin friending ɗinsa? Idan Alhassan mutumin kirki ne, misali ya yi abota da mutanen ƙwarai a page ɗinsa, ni kuma ban yi abota da waɗanda ya yi ba gaba ɗaya. Tun da shi mutumin kirki ne, suwa za a riƙa nuna mu? Ba mutanen kirki ba? To haka abin yake. To don haka idan kike abota, ki san da wa zaki abota a social media. In ba kina, wato in kin ɗauka addini kike yi, in kuma ki ɗauka addini kike yi ba, to bari in gaya muku a ƙarshe, Ubangiji subhanahu wataala fa cewa yi wa wajadu ma amilu hadira wa la yuzlimu rabbuka ahada ya'lamu kha'inata al-a'yuni wa ma tukhfi as-sudur. Ubangiji subhanahu wataala cewa duk abin da kowa ya aikata sai ya gan shi ranar kiyama. Ko me? Kullum yana ba da misali ga ma shi kansa wannan intanet ɗin da ake yayi yanzu, cewa Allah zai nuna wa kowa aikin da ya aikata, har tunanin ke riƙa labarin cewa kamar abu ne wanda ba zai yi ba. Yanzu duk abin da ka aikata, ko me, Allah ya ce hatta satar kallo da kake yi ya sani, yana gani. Mala'iku sun rubuta, kana ganin wahala ce. To yanzu na Malam Alhassan ya gaya mana tracking da ake yi, wato in dai kana amfani da Android, ni yanzu ma abin da ya ma da ya tsorata ni kafin mu shigo, ban ma san haka bane, sai na ƙara tsorata, sai na ji da ma mu yadda wannan waya da take hannuna. Saboda da abin da na ɗauka ni a ilimi na physics, electromagnetic waves ne yake yawo idan aka igniting ɗin shi, idan aka tashe shi. Wato wayan nan ana gani na duk inda nake yayin da na tashe ta. Amma yanzu abin da yake gaya mu cewa ko a kashe take, ko a kashe take, ba wai kawai an san a inda nake ba, tana recording duk abin da nake yi, ko a kashe take. Abin da yake gaya mun kenan yanzu. Da abin da na sani ne shine idan kai magana, duk application din da kai downloading a wayarka, duk ba mu san wannan ba sautari, amma duk application da kike downloading a wayarki sai ya kawo miki rules and certain conditions na download din, wato ka'idodin da za ki yarda cewa ki downloading wannan a wayarki.
Daga ciki ba mu taɓa ɗaukar lokaci makaranta ba, saboda me? Saboda suna da yawa kuma ƙananan rubutu ne, kawai wucewa za ka ce accept. To daga ciki ba shine kaɗan daga cikin abin da suke cewa na conditions ɗin da ka yadda kai downloading shine duk abin da ka faɗa a wayan nan za su yi recording, duk abin da ka rubuta za su yi recording, duk inda ka je za su ajiye cewa ka je wuri kaza, ka je wuri kaza. Shi yasa wayata wata shekara da na zauna a wani wuri, idan ina gida ina kwance, na saba kullum ina fita ƙarfe 9:30 daga gida in tafi inda za ni. Idan ina gida ina kwance, afwan, idan ina gida ina kwance, da zarar ƙarfe 9:30 ta yi, kawai sai wayata ta ce min ƙarfe 9:30 ya kamata a ce kana guri kaza, ya kamata a ce kana guri kaza, saboda duk inda nake zuwa ta sani, duk motsi na ta sani. Shi yasa wannan wayar kawai wato kamar kwafin ka ne. Yanzu idan aka ɗauki wannan wayar Nokia ce, ina kai ta kamfanin Nokia, duk abin da na yi da wayar nan tun ranar da aka ƙirƙire ta sai an ɗauko shi. Ko me ko na yi deleting. Ka san yara samari yanzu suna zuwa wuraren da ba a so a faɗa, su shiga su gani, su je wato a history, su je su deleting. Ka yi deleting da kai kar ka gani, amma yana can a saba a ajiye. Duk abin da ka gani yana can a rubuce a cikin sabar su. Duk inda kika shiga, duk maganar da kai yana can a ajiye. Saboda da lokaci ni kuma na gaya muku physics ɗin da yake cikin yadda ake connecting ɗin wayoyin nan, ta yaya ake connecting waya. Idan kika yi sauti, ya aka in kika yi sauti wanda yake America zai ji, ta yaya yake ji? Shi kenan shi kaɗai ne zai ji? Ba shi kaɗai zai ji ba. In kika yi sirri da mijinki, wallahi ba shi kaɗai ya ji ba. Ballantana kuma ki bidiyo, masu yin bidiyon tsiraici, rashin hankali da wawanci. To wallahi yana nan a cikin wayarki kuma yana can a sabarsu, yana can a ajiye. Ko kin deleting ɗinsa a wayarki, wallahi bai fita ba, yana nan a ajiye. A yau idan aka ga dama, kowace waya tana da wata namba da ake kiranta IMEI, kuma wannan wayar a duniya ita kaɗai ce take da shi, ba wanda yake da wannan wayar. Duk wayar duniya, kowace wayar namba ta daban, duk wayar duniya. Da haka su waɗanda suka yi wannan wayar suna da wannan namba, kuma sun san abin da wannan wayar take aikatawa. Da haka duk abin da kika yi, wa wajadu ma amilu hadira, duk abin da kika aikata da wannan wayar, ba wai ma Allah ya gani ba, yanzu ga ɗan adam ma yana gani. Don haka abin wahala ne ma aikin ki, ke ma Allah ta'ala ya nuna miki kamar yadda aka yi coding din wannan wayar, kowace aka sa mata lamba, ke ma haka Allah ya miki lamba, ke ma haka Allah ya maka lamba. Akwai wanda Allah bai san da shi ba? Ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. وجاءت كل نفس معها سائق وشهيد لقد كنت في غفلة من هذا فكشفنا عنك غطاءك فبصرك اليوم حديد. Ranar alkiyama za a zo da kowa gaban Allah tare da ɗan jagora zai riƙo shi, za a riƙe hannunki a kai ki gaban Allah, wani ne zai kai ki gaban Allah, kuma tashhadu alaihim alsinatuhum wa aydihim wa arjuluhum bima kanu. Duk abin da kika aikata sai an ba da shaida a gaban Allah ta'ala. Da haka har duk abin da kika yi akan Facebook, duk abin da kika yi a TikTok, duk abin da kika yi a Twitter yana nan ma a duniya, mu ma za mu iya gani. A yanzu mun ina da kuɗi, akwai abokina da yake cikin wannan research da Malam Alhassan yake gaya min cewa idan ya hau, wato lokacin da ake yin 2go, idan ya hau 2go da daddare, duk 'yan matan unguwarsu da suke kan 2go duk yana ganin su abin da suke yi, duk abin da suke yana gani. Yanzu haka Malam Alhassan zai iya create wani artificial intelligence da zai sa duk 'yan matan da suke hawa TikTok da daddare a cikin unguwar nan komai zai ga abin da suke yi. Abu ne mai sauƙi. Wa wajadu ma amilu hadira wa la yadhlimu rabbuka ahada. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.